Ni ne shugaban Kwankwaso, kar ka shiga cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Sakamakon me? Shine jagora a arewacin Najeriya muke gani. Dama wanda muke gani yake taka mana burki a siyasance Atiku ne. Ba kuma na tunanin cewa jam'iyyar PDP za ta ƙara bawa Atiku dama ya jagorance ta. Har da ɗan jarida, in ka ɗauki Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauke shi da shi da Kashi Shatima, ai ka san kafasin ba ɗaya ba ne ba. Allah na tuba, gwamna fiye irin na Kano. Mai girma gwamna, akwai wani tsokaci kamar abokina ɗan gwagwarmaya Mafitawu ɗan Dumurmur, ya kamata a ce an dubi lamarinsa, domin a unguwar ma kallon ɗan Dumurmur ake, ana cewa ya samu matsala kamar bai da hankali saboda tafiyar Abba Kabir Yusuf. A je a haɗa shi da iyayensa, mai yarinyar da zai aura ma an je an ce wa mai girma gwamna an je an haɗa shi da shi. Mai girma gwamna, kamata a duba al'amuran Mafitawu. Mai girma gwamna, Mafitawu fa yanzu a Dala kamata ya a ce an ɗauke shi an ba shi kujerar ciyaman, an ba shi haƙuri.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To, abin da ke tafa da ni a yau shine na zo ne in nusantar da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu akan yadda tsarin da yake tafiya na ƙasa. Talakawa suna cikin wani hali, ana cikin mawuyacin hali. Idan ka dubi tsarin gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu ya ce ya zo da ita, idan ka lura tun daga kan shi shugaban majalisar dattijai, wato Godswill Akpabio, ya zo ne a yanayi na wanda yake ana zargin sa a EFCC. Ni a raina Barau Jibrin Maliya shi na so ya zama Senate President, duk da cewa me dan jihar Kano ne, ba tsarin sa muke yi ba. Yana jam'iyyar APC, yana jam'iyyar NNPP, amma kuma na so ya zama Senate President saboda shi dan jihar Kano ne. Ya samu wasu screening ya wuce. Sannan kuma ka duba tsarin ministocin da shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya zuba yanzu, yana yin tsarin babban minista da ƙaramin minista. Akwai kujerar da ba ta buƙatar babban minista da ƙaramin minista. Idan ka duba, aka ce an ba wa Nyesom Wike ministan Abuja, an ce kuma Mariya Bunkure ce ƙaramin ministan Abuja. Ni tun da nake a rayuwata, na daɗe ina harkar siyasa, na daɗe kuma ina bibiyar siyasa. Tun muna yara ake jan hannun mu ake tafiya da mu harkar siyasa, har ta kai mu ma muna zuwa da kanmu. Ban taɓa ji an wa Abuja ƙaramin minista ko babban minista ba.
To baka ganin yanzu an zo da sabon salo, sabon tsari?
To, sabon salo, sabon tsari ba a wannan gwamnatin ya kamata a sashi ba, ba kuma a wannan yanayin ya kamata a zo da shi ba. Idan ka lura kamar kujerar ministan tsaro, ba na ce Badaru Abubakar Talamiz ba zai iya riƙe kujerar ministan tsaro ba ne ba, a'a, ina magana ne akan kujera kamar wannan ta tsaro, bai kamata a ce an mata babban minista da ƙaramin minista ba. Idan shugaba babba wanda aka ce shine babban minista yana son aiki, na ƙasa baya son aiki, matsala za a samu a ƙasa. Sannan kuma su kansu ma ba su da talent akan tsaron.
Ai magana ake cewa ku ma jagoran ku na Kwankwasiya yana gama gwamna ba shi da sani akai, amma aka ba shi wannan mukami zamanin Obasanjo.
Eh, zamanin Obasanjo an ba shi ministan tsaro da duba da yanayi. Idan ka lura a lokacin ai akwai janar janar na sojoji wanda suke kusa da shi, wanda suke ba shi shawara.
Su ma na yanzu ka sani ko an yi wannan shirin?
To, muna fatan haka, muna kuma fatan Allah ya sa ya riƙe da amana. Idan ka lura kamar yadda gwamnatin ta fara tun daga kan sakataren gwamnati ya zuwa shi chief of staff, idan ka lura na gwamnatin shi jagora Ahmad Bola Tinubu, idan ka lura zubin da yi ba a ajiye ƙwarya a gurbinta ba. Akwai mutane dama wanda ya cancanci a ba su mukami akan haka, amma kuma ba a ba su ba.
Ka a ce kuna wannan maganar ne saboda rashin bawa naku jagoran kujerar minista.
Injiniya Sanata Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa burge ni ba a rayuwa a siyasance kamar wannan lokacin, domin bai sa kansa mu kuma ya ja mu a cikin wannan gwamnatin ba. Ni ne shugaban Kwankwaso, kar ka shiga cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Sakamakon me? Shine jagora a arewacin Najeriya muke gani. Dama wanda muke gani yake taka mana burki a siyasance Atiku ne. Ba kuma na tunanin cewa jam'iyyar PDP za ta ƙara bawa Atiku dama ya jagorance ta a zaɓe mai zuwa.
Amma jiya ma fa an ce an ga hotunan shi ma dugun naku ya je kamun kafa.
To da ba Allah na tuba, idan shi Bola Ahmed Tinubu, idan an ga jagora da Bola Ahmed Tinubu, ai ba wani abu ba ne ba dama. Idan kansa ya kulle a siyasance, tunda duk arewacin Najeriya ba wanda ba so ya mu'amala da Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk 'yan siyasa da suke Najeriya ba wanda ba zai so a ce ya kama wannan babban kifi kamar Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne wanda kowa zai so ya tafi da shi. Ina ƙara kai kaɗan jarida.
Abin da nake so gane shine ni ba na goyon bayan cewa Kwankwaso ya shiga cikin tafiyar Tinubu, saboda idan shekara ta zagayo zaɓe mai zuwa babu mai lakace mai arewacin Najeriya kenan. Mu kuma muna so a gwada, a ƙara gwadawa gaba ma Allah zai sa mu dace. Amma a yanzu kamar yadda aka sauke aljihu, mu ma idan jagoran mai shiga wannan tafiyar ta ƙara tabbata cewa arewacin Najeriya ba wani jagoran da za mu sa a gaba kenan.
Magana ake ta cewa mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima shine yake da arewacin Najeriya, kuma shine ma babban abin fargabar ku a ita waccan gwamnati ta APC.
Alhaji, ai capacity ba ɗaya ba ne ba. Har da ɗan jarida, in ka ɗauki Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ka ɗauke shi da shi da Kashi Shatima, ai ka san capacity ba ɗaya ba ne ba. Allah na tuba, gwamna fiye irin na Kano, gwamna ma irin na Kano, kuma ya yi takarar nan an gani. Kuri'a da ya samu shi a arewacin Najeriya, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya takara a wannan lokacin, ba na tunanin cewa Kashim shi ya same ta.
Magana ake ta cewa jihar Kano kai kuka iya kawowa a cikin jihohi 36 da ake da su a ƙasar nan fa a wannan zaɓe.
Eh, mun kawo jihar Kano sakamakon shi Kashi Shatima da kuma, ai ba Kashi Shatima ba ne sa aka ci zaɓe. Ba Kashi Shatima ba ne sa aka ci zaɓe. Asali ma Kashi Shatima shi ne an ɗauko shi ne bisa Professor Babagana Umara Zulum ba zai ba. Amma da Professor Babagana Umara Zulum ya ce zai aje gwamnati sai ya tafi, da shi za a ɗauka ba Kashin ba. Kuma kai kanka da jarida ba za ka taɓa da capacity Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Kashin Shatima ba. Ba ɗaya ba ne ba. Idan ka duba gwamnatin jihar Kano, ya ce maka ajiye ƙwarya a gurbinta. Idan ka duba jihar Kano, tunda ake ba taɓa sakataren gwamnati kamar Dr. Abdullahi Baffa Bichi ba. Ba taɓa sakataren gwamnatin da ya zo da tsare-tsare wanda mutane za su amfana kuma ya tsaya kaifi ɗaya ba kamar Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Ka duba ya ce aka ɗauko chief of staff mai girma Shehu Wada Sagagi, an ajiye ƙwarya a gurbinta. Mai girma gwamna, kuma ya kamata a waiwayo a zo ƙasa ƙasa 'yan jam'iyya. An yi mukamai, alhamdulillah mun ji daɗi, an ba wanda ya kamata a ba mukamai an ba su. Amma mai girma gwamna, ya kamata a zo ƙasa ƙasa a kalli na ƙasa. A kamar mukami da aka bawa Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wannan ajiye ƙwarya a gurbinta, alhamdulillah muna mai murna. Amma aka duba a ƙasa kamar irin su Abba El Mustapha da aka bashi hukumar tace fina-finai, alhamdulillah an ajiye ƙwarya a gurbinta. Mai girma gwamna, akwai wani tsokaci kamar abokina dan gwagwarmaya Mafitawu dan Dumurmur, ya kamata a ce an dubi lamarinsa, domin a unguwar ma kallon dan Dumurmur ake, ana cewa ya samu matsala kamar bai da hankali saboda tafiyar Abba Kabir Yusuf. A je a haɗa shi da iyayensa, mai yarinyar da zai aura ma an je an ce wa mai girma gwamna an je an haɗa shi da shi. Mai girma gwamna, kamata a duba al'amuran Mafitawu. Mai girma gwamna, Mafitawu fa yanzu a Dala kamata ya a ce an ɗauke shi an ba shi kujerar ciyaman, an ba shi haƙuri. Ba wai muna cewa lallai lallai sai an ba shi kujerar ciyaman ba ne ba, amma mai girma gwamna, ya kamata a duba al'amarin Mafitawu domin a san inda za a yi da shi.
Cewa suke kun doshi wata 3 amma babu abu guda ɗaya da za ku nuna ku ce kun yi wa Kanawa.
Ɗan jarida, tun da ake kafa gwamnati a jihar Kano ba taɓa gwamnatin da ta zo da ayyuka kamar ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Mai girma gwamna ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta 'yan jihar Kano. A jiya mai girma gwamna a zaman da yi na zartarwa ya ba da kuɗin auren zaurawa, kyankyan ya ce a jiya auren zaurawa nan. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya kuma yi yunƙuri na gina wannan gada, na gina wannan shataletale na gidan gwamnati wanda ba a taɓa irinsa ba a jihar Kano. Saboda haka ɗan jarida, Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna ne wanda ya zo da capacity irin nasa da kuma aikace-aikace irin nasa wanda mutane za su gani, ido ya gani, hannu ya taɓa. Kuma me kake ci na baka na zuba? Ɗan jarida, gwamnatin yanzu zaka fara ta a cikin wata 3 nan, bana tunanin akwai wani gwamna a Najeriya wanda ya abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Magana ake ta kun rushe dukiyoyin al'umma, mutane sun shiga cikin mawuyacin hali, har ma an ce wani guraren suna cewa ina ma ina ma tsohon gwamna ya dawo.
Bana tunanin cewa duk inda aka rushe akwai inda aka rushe na talaka. Na masu kuɗi ne wanda suka siya asara. Dama kuma already an riga an faɗa, duk wanda ya siyi wani guri wanda ya kasance mallakin gwamnati ne, za a ruguje shi. Talakawan jihar Kano suna murna da wannan tsari, sarakuna suna murna da wannan tsari, 'yan kasuwa suna murna da wannan tsari, domin duk wuraren da ake tunanin cewa a rushe, bana tunanin cewa akwai shago guda ɗaya na talakan jihar Kano wanda aka ruguza mai. Mu ba mu zo don mu rusa ayyukan mutanen jihar Kano ba, sai dai mu ƙara gyara ayyukan mutanen jihar Kano, a ƙara sabon musu abubuwan more rayuwa da abubuwan ci gaba na rayuwa da kuma a inganta rayuwarsu da rayuwar 'ya'yansu. Idan ka duba tsarin ciyar da yara a makaranta za a fara, ina mai tabbatar maka da cewa a wata mai kamawa ɗalibai wanda suka yi first class za su fara ɗanɗanar roman demokuraɗiyya, domin za a tura su ƙasar waje su ɗora daga inda suka tsaya.